Zauren Ashaka da Muhammadu Kuro kai tsaye domin ba da fatoyi da dan gurgudu kamar yadda shari'ar musulunci ta gindaya. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum zan jagoranci gabatar da wannan shirin a wannan daidai wannan lokaci. Muna yi wa malam barka da shigowa. Karmakallahu, barka da isowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya.
Kamar yadda muka saba kuma a gurguje za mu je ga malam domin jin da me zai mana matashiya a cikin wannan shiri, kamar yadda muka saba a kullum na sauraron faɗakarwa da kalamai na ilimi na jan hankali, kafin daga bisani mu shiga cikin shirin gadan-gadan ta hanyar karɓan kiraye-kirayen naku. Akan makalau, da me za mu shirin yau?
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, abin da za mu buɗe shirin da shi, Malam Abubakar, abubuwa ne guda uku. Guda biyu ya shafi talakawa, ai ɗaya ya shafi talaka, ɗaya kuma ya shafi shugabanni, ɗayan kuma ya haɗa su duka. Abu na farko su ne, kafin mu shiga waɗannan abubuwa ɗin, muna bayyana godiyarmu ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun yi roƙo na ruwa kuma ya ba da ruwa. To, a ƙarƙashin wannan yana nuna maka Allah mai tausayi ne, kuma yana nuna maka in mutane damuwarsu ta isa damuwa suka je wajensa, to zai ba su. A fili yake a ɗauki darasi a cikin wannan al'amari na cewa in ka rasa, ka yi tawassuli da kyawawan ayyuka, ka je wajen Allah, zai baka. Saboda kaga mutane sun yi tawassuli, an roƙi Allah, kuma gashi Allah ya kuma amsa ya bayar. Wani ya nuna duk abin da muka rasa, in mun koma wajen Allah to zai bayar. To, a ƙarƙashin wannan jan hankalin da nake so in yi masu waɗanda suke talakawa ‘yan uwana, ana cikin wani irin hali, kamata ya yi a koma wajen Allah. Ba surutu za a yi ta yi da faɗan munanan maganganu da doguwar hira ana ta faɗan abubuwan da ba su kenan ba. Idan da za mu tuba mu koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da zai canza mana. Na biyu, su riƙa faɗin kyakkyawar magana. Wani abu da annabi yake kiran sa wai tafa'ul, shine kyakkyawan zato ga Allah da kuma faɗin maganganu waɗanda suka dace. Kada ka ɗebe ƙauna duk irin halin da ake ciki. Kada mutum ya ɗebe ƙauna da cewa Allah ba zai canza wannan halin ba, zai canza shi. Babu wani hali in dai a duniya ne da yake tabbatuwa akan yadda yake. Shi yasa a cikin rayuwarmu akwai lafiya, akwai rashin lafiya. A cikin rayuwarmu akwai samu, akwai rashin samu. Haka abin yake tafiya, akwai tsanani, akwai wadata. Kuma babu wanda yake zuwa ya tabbata. Kowanne idan ya zo zamanin sai kan wuce. Idan ciwo ne, zai zo lokacin da ya tafi. Idan samu ne, shi ma zai iya zuwa ya tafi. Idan rashi ne, zai iya zuwa shi ma ya tafi. Da haka ɗan adam ya saka ma kansa kyakkyawan zato ga Allah. Kuma shi Allah ya faɗa cikin hadisul kudusi wanda manzo Allah ya ce: "Ana inda zanni abdi", ina nan a inda bawana yake zato na. ‘Yan ƙasa talakawa, kowa ya yi tunanin cewa ya saka zato kyakkyawa a gurin Allah cewa halin da muke ciki Allah zai fitar da mu kuma zai gusar da wannan abun din. Wannan shine abin da kullum tunanin ka yafi kamata ya zamanto a haka, saboda ya ce inna ma'al usri yusra, duk inda tsanani yake to akwai sauƙi tattare da shi. Don haka tsananin baya iya tabbatuwa ya zama permanent, kuma sauƙin shi ma baya iya tabbatuwa ya zamanto permanent. Lahira ce take da wannan.
Wannan tafi da haka mutane su kyakkyawa su kyautata zatonsu ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na biyu kuma, a cikin wannan zato da suke yi ma Allah, su yawaita yi ma waɗanda suke jagoranta su shugabanni addu'a da fatan alheri. Ba za mu gushe ba muna faɗin wannan, kuma ko da ma ya dai za a fassara maganar, amma dai addu'a ga waɗanda suke jagorori abu ne wanda ya kamata a bisa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama a yi musu addu'a da fatan alheri, kuma kullum a rinka musu kyakkyawan zato da roƙa musu Allah ya saka tausayi a cikin zukatansu su yi abin da ya kamata. Wannan a ɓangaren mu talakawa abin da ya kamata mu yi kenan. Sannan a ɓangaren mu talakawa kuma mu daina aikata ayyukan laifi. Mutane masu sabo su daina, masu shan giya, masu zinace-zinace, masu wane ne, duk masu munanan ayyuka su daina. Saboda idan baka gyara ba, to yana daga cikin abin da Allah ke sallada maka, wato shugaba ja'iri mai zalunci, mai takaka, kuma mara tausayinka saboda munanan ayyukanka. Allah yana yin wannan. Ko a huɗu ba ranar Juma'a mun ambaci wasu abubuwa guda biyar wanda daga cikinsu suna jawo samun tasalluɗi na mummunan shugaba mai mugunta saboda ayyukan da mutane suke aikatawa munana. Don haka mu gyara ayyukanmu sai Allah ya taimake mu. Wannan na ɗaya kenan da abin da ya shafi talakawa, kuma su yawaita addu'a da kyakkyawan magana, ba zage-zage da la'anta da faɗan munanan abubuwa ba. Abin da ya shafi shugabanni su kuma, Allah ya ɗora musu kiwon wannan al'umma, kuma zai tambaye su akan yadda suka riƙe wannan al'umma. Da addu'o'in da ake musu a can da fatan alheri da ake musu a can zai taimake su wajen samun sauƙi. To su kuma abin da ya kamata shi ne su ji tausayin waɗanda suke musu jagoranci. Shugaba ya ji tausayin talakansa, domin sai ya taka bayan talaka sannan yake iya tsayawa akan mulkinsa. Talakawa suka yi sanadiyar zuwanka bayan Allah ya hukunta. Allah ya hukunta kai za ka shugabanci, amma talaka shi ya zamanto sabab, saboda ƙuri'arsa ne da yadda ya yi ya sa ka zo wannan matsayi. Bai kamata ka wulaƙanta talaka, kuma bai kamata burin ka ya zama talaka ya sha wahala ba. Abin da ya kamata ka yi shine ya kamata talakan ka ya samu sauƙi. Kamar yadda muka faɗa wancan satin, gwamnatoci su zura hannunsu a aljihu, ko ba su da abinci a rumbunansu, su sayo abinci su raba, su ji tausayin talakawa, su kula da hankulan talaka, su kula da abincin talaka, su kula da lafiyar talaka, su kula da ilimin talaka, su kula da lafiyarsa da tsare masa hankalinsa. Waɗannan duka abubuwa ne waɗanda Allah zai taimake su. Idan ka kalli waɗannan abubuwa, duk shugaba ya kamata ya zama abin tausayi. Wallahi shugaban ƙasa kake ko ciyaman na local government ko gwamna kake, kai abin tausayi ne akan mizanin shari'a, domin dukkan waɗannan bayan Allah suna da haƙƙi a kanka. To kuma idan suna da haƙƙi a kanka, kai ma kana da haƙƙi a kansu. Haƙƙin shi ne su maka ɗa'a, su maka addu'a, su maka biyayya, ba za su maka tawaye ba, ba za su maka bore ba. Haƙƙin shi ne kai kuma ka ji tausayin su, ka zamanto kamar yadda kaza take ma 'ya'yanta ta baza fuka-fukenta don kada shaho mai tsoron 'ya'yanta ya ɗauka. To haka su ma ya kamata a tsare musu lafiyarsu, a tsare dukiyarsu, a tsare iliminsu, a tsare hankalinsu, a tsare musu dukiyoyinsu, a tsare musu dukkan waɗannan abubuwa. Shugabanci ya ji tsoron taɓa talaka, don Allah yana kishin talaka. Daga misalin da za mu bayar, duk wanda ya zalunci talakansa da sanin sai ya zalunce shi, to mun ga yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake kishin talakawa. Akwai mawadata da suka yi amfani da dukiyar suka ce ba za su ba mu talaka zakka ba, amma Allah ya ƙona gonarsu. Fa asbahat kasarim fanadaw musbihin an ughdu ala harsikum in kuntum sarimin fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulannaha al-yawma alaykum miskin wa ghadaw ala haddin qadirin. Sun yi burin rowa iri daban-daban. Allah ya ce to tunda talakawa na kuke son ku sha su sha wahala, tunda mun ba ku, ko kuma ba ku son su ji daɗi, bari ma ku yi sammako cikin dare ku ɗebe amfanin dan kada wani talaka ya amfana.
Allah ya ce to sai na sa mai ɗawafi, na ce zai kewaye gonar ya ƙone ta, ya ƙone ta cikin dare. To haka Allah yake kishin talaka. Don haka shugaba kada ya ɗauka zai taka talaka takun ya zama a banza, ba zai yi ba. Allah ba zai yarda da wannan ba. Duk wanda ya taka talakawansa sai Allah ya taka shi shi ma. Saboda haka dole ne ya zamanto cewa mu dukan mu ɓangarori biyu, talaka ya ɗauki nasa ɓangaren, ya yi addu'a, ya yi biyayya, ya yi fatan alheri, ya kyakkyawan zato a wajen Allah, ya daina aikata aikin sabo. Shugaba ya yi adalci, ya ji tausayi, ya yi rangwame, ya yi rahama, ya ji tausayi, ya lulluɓe talakawansa, baya son wani abu ya same su. To sai abu na uku wanda shi ne ya haɗa talakan da abu na uku ne.
Na uku ne.
Na uku, ai na yi na talaka, na yi na shugabanni.
Wanda ya haɗa su.
Yawa, abu na uku wanda ya haɗe duka ɓangarori guda biyu shine tuba daga zunubai. Dukkanmu mu haɗu mu gyara halinmu, mu yadda cewa mu masu laifi ne, kuma mu yadda za mu tuba zuwa ga Allah. Babu wani shugaba, babu wani talaka a wannan gurin. Ana tuba ne mu shi alƙahar shine Allah, kuma aljabbar almutakabbir, wanda ya fi kowa jabbaranci da ƙarfin karyawa, dole a tuba masa. Shi kaɗai ne yake da siffa ta almutakabbir, zai yi duk abin da ya ga dama, kuma shine alƙahar mai rinjayen kowa. Ya rinjayi shugaban ƙasa da sojojinsa da bindigoginsu, ya rinjaye su. Ya rinjayi gwamna da 'yan sandansa da sojojinsa da makamansa, duka gwamna Allah ya rinjaye su. Ya rinjayi ciyaman, ballantana talakan da bai da komai. Saboda haka idan muna son mu samu rayuwa ta sauƙi, to sai mun tuba mun koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Dukkan mu mu hatu kamar yadda Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku ya ku mu'minai, la'allakum tuflihuna, za ku samu babban rabo. Waɗannan abubuwa guda uku idan mun riƙe su, to babu shakka za mu samu sauƙi a cikin rayuwa. Su waɗanda suke kai mu tuba, mu waɗanda muke bi mu yi zato mai kyau da addu'a, waɗanda kuma suke kan mulkin mu su ji tausayin mu, su yi mana rahama, su yi mana rangwame, to sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙaunace mu gaba ɗaya. Idan ya ƙaunace mu zai mana dukkan abin da ya kamata wanda muke so, domin Allah yuridu bikum al-yusra ne wala yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin ku da sauƙi, baya nufin ku da tsanani. Muna roƙon Allah ya ba mu sauƙi, muna kuma roƙon Allah ya tsare mu daga tsanani. Wannan shine.
Allah saka da alkhairi akan makallahu da waɗannan kalamai da jan hankali, da fatan za mu natsu mu tuba mu koma ga Ubangiji domin mu samu kyakkyawar mafita dangane da matsalolin da suke addabar mu. 08028111738 ga wadda ke sauraron mu a rediyo, ga wadda ke kallon mu a talabijin. Akwai lambar waya akwatin talabijin ɗin ku, ita za ku kira domin yin tambaya cikin wannan shiri. Ga mai kira mu na farko. Assalamu alaikum. Wa ke magana? To kaɗan bisa gefen rediyon kaɗan ko TV ne.
Aha. Tambaya na kamata.
Na'am.
Hello?
Muna jin ka.
Yawwa. Ina so a da tsadar abincin nan da muke fama da shi, Allah ya sauƙa mana. Sannan shawarwari. Me ya kamata mu kama ci gaba da dangane da shugabanninmu mu samu sassauci a abubuwan da yake faruwa a rayuwar.
Na'am.
Wannan ina ga bai ji abin da muka faɗa ba.
To ina ga
Ina ga kamar bai ji ma mai muka faɗa ba kenan.
Yanzu kuna bai ji inda muka fara ba.
Ai abin da muka fara da shi ma kenan, abin da ya kamata talakawa su yi da abin da ya kamata shugabanci ya yi da kuma abin da ya kamata mu dukan mu mu haɗu mu yi saboda mu samu sauƙi. Kamar da muka kare da ita shine Allah yana nufin ku da sauƙi, baya nufin ku da tsanani. Ai mun gama komai wannan, sai dai in bai ji mu ba wataƙila yanzu ya shigo, amma mun riga mun gama wannan amsa kan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa ke magana daga ina?
Muna magana da Abubakar Mai Gari daga nan Malam Hamma.
Na'am.
Ina wa Malam fata alkhairi.
Muna godiya.
Ni kuma ina neman addu'a na gurin malam, na shekara na 2 da wata 7 ina fama da ciwon kafa. Sai nake son malam sun je kai nan addu'a.
To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala mai iko mai komai, Ubangiji wannan bawan ka ne, Ka kuma ɗora masa ko ka jarabce shi da ciwo, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki, ya Allah Ubangiji ka ba shi sauƙi ka warkar da shi. Allah ya sauƙe ma.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wala Abubakar ya kai da malam, ina muku fata alkhairi.
Muna godiya.
Gaskiya malam na Allah ya biya buƙata, Allah ya biya.
Amin.
Mun gode, Allah Ubangiji ya sa. Amin, mun gode. To Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Mun gode. Madalla.
Na'am.
Muna godiya. Assalamu alaikum. Na'am.
Barka da gajiya aiki.
Lafiya lau, ke magana daga ina?
Sunana Zabi mai goro daga nan cikin kasuwar.
Na'am.
Na gyara muku fata alkhairi ne malam, abin da yake faɗakar da mu a wannan gida Allah masa albarka.
Amin, muna godiya, Allah ya muku albarka.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da ladan malam.
Amin.
Amin.
Amin, muna godiya kuma Allah ya ba mu lada gaba ɗaya.
Amin. Madalla. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abubakar ya haɗa kai da malam da muka kuma fata alkhairi a gare ku.
Muna
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
To kuna magana da Umar mai kayan mashin tashan Magarya Kumo.
Na'am.
Na'am.
Ni tambaya na nan shine malam.
Na'am.
Ina kasuwanci ne.
Na'am.
Da ina kasuwanci sai wani ya zo zai siya abu kamar zai sayi taya haka.
Mm.
Sai na ce masa to sauƙin tayan nan kaza ne, sai ya matsa ya matsa ya ce rage masa wani abu ne.
Mm.
Ya matsa da ya cire masa ₦300.
Mm.
Sai ya ce ne ya ce abun nan gaskiya ya tsada, sai ya ce bari ya je wani shago ko zai samu sauƙi.
Mm.
To da ya je wani shago ya gama zaga kaf garin bai samu wannan kalan ba. Sai ya ƙara dawa wurina, sai ya ce ba shi nan ta ni kuma na ce masa ragin da na yi na fasa, me yasa bai siya a farko ba?
Mm.
To shi ne nan tambaya na nan malam.
Mm.
Na yi laifi ko ban yi laifi ba?
Na'am.
To shi dai ɗan kasuwa abin da ake so a gurinsa shine ana son ya zama mai sauƙi.
Sauƙi. Mm.
Domin annabi ya ce Allah ya yi ma wani bawan Allah rahama da rangwame shine wanda ya siya da sauƙi ya sayar da sauƙi.
Mm.
To kuma mutane suna da wata ɗabi'a. Wani zai tambaye ka ma ya ce me gaskiyar?
Mm. Gaskiya las las.
Las, kuma in ka gaya masa gaskiyar sai kuma ya sake tayawa. To kaga kenan waɗannan abubuwa su suke buɗe ƙofar.
Mm.
Wato inda za ka tambayi gaskiya to ka yadda da mutumin da ka tambaye shi ya gaya ma gaskiya, ka biya kawai ka tafi. In ba ka da wannan kuɗin ka ce masa ya haƙuri ba ka da wannan kuɗin. Amma ya maka rage, kuma rage dama ya maka rage, sai ya ga cewan ragin da ya maka ɗin nan baka karɓe shi ba.
Mm. Mm.
Don haka sai ya zamanto cewan fa wannan ragin shi ma ya fasa.
Mm.
To tunda ya fasa, to kaga kenan al'amari ya
Sabo.
zama sabo.
Mm.
Tunda al'amari ya zama sabo, to kaga kenan al'amarin ya rikice.
Mm.
Da haka shi ma ya ce ya fasa ba da amsa, ya fasa ragin ma gaba ɗaya.
Mm.
To tunda ya fasa ragin, to ga wanda zai tilasta masa, tunda dama kayansa ne, in ya ga dama ya rage, in ya ga dama kuma ba zai ragin ba.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Yana da yanci. To amma dai da zai haƙura ya rage masa, da wannan shine abin da aka fi so.
Ok, da tura masa aniyarsa kawai.
Eh, don haka ba daidai ba ne wato ya fasa yin ragin, don da ma ai ragin alheri ne, wanda ya niyyar alheri kuma ba abin da, amma maganar wani ya yi laifi, ba maganar cewa ya yi laifi, domin haƙƙinsa ne ya sayar da sauƙi, haƙƙinsa ne kuma ya tsananta.
Mm. Babu wani. Mm.
Amma idan ya tsananta fa baya cikin waɗancan addu'o'in. Yawa, saboda haka idan ya rage ya rage, amma dai abin da ya fi dacewa shine ya masa sauƙin. Wataƙila kuma ya rena sauƙin da aka yi masa ne, kuma da ya tafi ya gama zagaye-zagayensa ya ga dai ba kamar uwar bari ne aka gani, saboda haka sai ya zo.
Ya ga. Mm.
Da haka sai ya zamanto cewar kawai to tun da haka ne shi ma fasin ragin in yana so ya biya.
Mm.
In ya haka ya ce sai ya biya shi yadda ya yi daidai, bai yi laifi ba a kai.
Mm. Na'am.
Na ga babu wani abu na riba ko wani abu na laifi a cikin wannan, babu.
To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam.
Abubakar ya haɗa kai da malam, ina muku barka da wani lokaci.
Muna godiya.
Hello?
Wa ke magana?
Yau sai ku kuna magana da Siraju Daro.
Na'am.
Tambaya na tambaya guda biyu ga malam.
Ina jin ka.
Tambaya na farko malam, kamar ana cikin sallah.
Kaɗan daga murya.
To kuma ana cikin sallah sai mutum ya samu gaba gaba sai suna bai da alwala. Kuma masallacin yana ciki. To kuma yace zai fito zai ratsa mamu saboda masallacin ya ciki. To zai iya ci gaba da sallah a lokacin sallah sai sake yin wata sallah.
Ta biyu ba.
Tambaya na biyu kuma sannan ina kuma da faɗa mana illolin da yake cikin gori. Za ga mutum ya yi mutum abubuwa tsakanin da Allah, amma idan wani faɗa da shi tsakanin kuma sai ta gora ta masa har ya cewa ba dan kaza ba, ba dan kaza ba, ba kai matsayin kaza ba.
Na'am. Na'am. To babu laifi.
To abu na farko da ya fara tambaya cewa alwalar mutum ta warware kuma yana sahun gaba, zai ci gaba da yin sallar bayan alwalarsa ta warware, ba daidai ba ne. Idan ya shiga sallar ne ma ba shi da alwala, to shigansa da zuwa lokacin da zai tuna duka an yafe. Amma idan ya tuno cewa ba shi da alwala, to ba shi da izinin ya ci gaba da sallah. Ai ko daga mai ahalari ya ce wanda ya yi sallah ba shi da alwala da gangan, shi cewa ya ma kafiri ne. A ba ma sallah ba ciciya ba, ya gwamza masa kaulasin kawai ya dora masa ya tafi. Saboda haka babu dama, kuma babu dalili wai wanda ya hana cewa dan alwalar ka ta warware ka bi tsakanin safo ka fita, wannan safin da kake kai ka wuce, domin dan Abbas hakan ta same shi. Ba wanda ya hana, ba wucewa bane ta gaban mai sallah, wannan larura ce ta saka ka. Saboda haka ka ce wai sahun da kake shi za ka bi sai ka wuce, amma ka ci gaba da yin sallah ba ka da alwala kuma ka sani, to zai kai ka ga kafirta, kuma zai kai ka ga babban laifi. Saboda haka ba daidai ba ne idan alwala ta warware ka ci gaba da yin sallah saboda wai abin nan, sannan daga baya ka zo ka sake yin wata sallar. Ba wanda ya dora ma, daga lokacin da alwalar ka ta warware kawai sallar ka ta ɓaci. Sallar ka ta ɓaci, kuma ba dalilin da za ka ci gaba da yin sallah kana ruku'u kana sujjada kana komai a ga sallah kake kuma kai ka san baka da alwala, ba daidai ba ne wannan. So illar da take cikin gori abu biyu ne ai. Qur'ani ya ce la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Kada ka bata kuma ko kada ku bata sadakar ku da gori ko kuma cutar da wanda aka yi ma shi sadakar, ka rinka aibanta shi, ka rinka cewa rago ne ko wani abu mai kama da haka, ai malalaci ne, sai an yi kai ta faɗan wasu kalmomi da ba su kenan ba. Sannan in ka masa gori cewa ba dan mun maka kaza da kaza ba, to sadakar dai da kai ta ɓaci. Domin nassin Alkur'ani ne ya ce kada ka ɓata sadakar ka da gori. Sannan illa ta biyu wadda hadisi ya ambata shi ne mai yin gori zai shiga wuta, don shi mannan ba zai shiga aljanna ba mai gori. Waɗannan illolin su kare sun isa sadakar ka ta ɓaci kuma ka shiga cikin inda ba daidai ba. Saboda haka idan mutum ya yi sadaka to ya zamanto ko ya taimaka ba maganar gori, domin gori yana ɓata ladan abin da ka bayar, sannan kuma yana iya jawo maka mummunan sakamako a wajen Ubangiji, tun da har hadisi ya nuna cewa mai gori fa zai shiga aljanna, ai zai shiga wuta. To kaga kenan akwai matsala babba. Wannan shine.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Bakar Yaya da ke da malam fata alheri a gare ku.
Muna godiya.
Yawwa, kai tsaye dai kuna tare da Ado ta wasu kan local gamba. Yawwa, to gaskiya ni dai sako ne dai na gaisuwa da godiya da jinjina da wannan zaure musamman Sheikh Malam Adamu Dokoro. Faɗakarwa da yake mana mutane sun kai daban-daban da ba sa samun kira wannan layin su shiga da Allah suka ce idan muka shiga mu yi musu fatan alkhairi. Allah ya tsare shi, Allah ya yawanta mana irinsa.
Amin.
Muna godiya Allah.
Faɗakarwa kai da kake ƙoƙari ma Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Muna godiya.
Alheri a gare ku, Allah ya da ku gida lafiya.
Amin, muna godiya, Allah ya muku albarka, Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, barkan ku da warhaka.
Barka dai, wake magana daga ina?
Yawwa, kana magana da Ahmadu Muhammad.
Amadu.
Kana
Na'am, kaɗan daga murya, me ce tambayar ka?
Barka, Allah ya da ku gida lafiya.
Amin.
Muna godiya.
Madalla, muna godiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana baka ya da Sheikh Malam Muhammad da kulla muku fata alheri.
Muna godiya mana.
To kai dai suna na Bakari Mai daga nan karamar hukumar Kwari.
Na'am.
Da gaskiya ni ba tambaya ne gari ne, amma ni saƙon da nake tafe da shi godiya ne.
Na'am.
Gaskiya malam yana faɗakar da mutane birni da karkara ko ina, malam saƙonsa wadda ya kamata ya isar yana isarwa. To malam fa ya sauke nauyin da ya rataya a wuyansa, abinda Allah ya ce masa ya isar ya isar, saura mu mabiya wadda muke saurare kowa ba shi da hujja ce bai ji yadda ga yadda addini yake ba. To gaskiya muna yi wa malam ya Ubangiji.
Ayya.
To mu ma muna yi muku godiya da kuka saurara kuke ji, kuma muna roƙon Allah ya haɗa mu cikin lada dukkan mu gaba ɗaya. Kuma fatan da muke yi shine fatan tsira muke mu kowa. Muna roƙon Allah ya tseratar da mu, ya ba mu kowa damun samun damun aikata abubuwa. Allah kuma ya shirya mu. Allah ya muku albarka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
Suna na garkuwa ga Majibo, ina kiran ku ne daga nan karamar hukumar Kwayo Local Government.
Na'am.
Da na ce na yi tambaya akan yanayin zamantakewar mutum, yanayin zaman aure, matar da ba ta fahimtar abubuwa shi ne dama. To kuma na sauka ke son malam ya ƙara gaya min akan yanzu misali shi mijin da ya zauna da ita kuma ya abun nashin zai kasance. Na yi dama malam ya ce in ya ga zai iya haƙuri ya zauna da ita, ko ba a ya zai zauna ba na kuma shi zai ba wa kansa zaɓi. Ni kuma tambaya da nake yi a kai, to ya abun zai kasance ne shi ɗin tun daga yanayin ta ibadan natan ya zai kasance ne tsakanin shi da ubangijinsa shi mijin natan?
Kamar ya kenan?
Kamar misali za a gaya mata a ce bata san rana ba, yau Asabar ne, Lahadi ne, Litinin ta kawo na
Mun yi wannan kuma an yi magana a kai. Kai din da kake tambayan kace tsakaninsa da ubangijinsa in ya rabu da ita ne ko kuma yaya, ko me kake nufi?
A ba wai rabuwa da ita ba ko zama da ita ne, to idan ya zauna da ita tun daga yanayin da take nata shi kuma yana
Ko in ya haƙura kana nufin idan ya haƙura ya zauna da ita kenan?
Eh.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Tun da aiki ne wani abu ne ya rataya a kansa.
To mun gode.
To mun gode.
Mun gode da wannan tambayar. A matsalar da har yanzu tana nan kamar yadda muka faɗe ta a wancan lokaci. Wato fattakullaha ne mastata'tu.
Na'am.
Ku ji tsoron Allah yadda kuke da gwargwadon samun iko a kai. Yanzu misali Allah ya umarce mu da mai sallah a tsaye, ya ce wa qumu lillahi qaniti, ku tsaya ga Allah wato kuna masu sallah a tsaye. Shi yasa ma aka kira ta aqimus salata, ku tsayar da sallah domin kamar tsayuwa ne. To amma za a zo lokacin da kila don rashin lafiya ko don tsufa ko don wata larura ta karya ko wani abu mai kama da haka, ba ka da ikon da za ka iya tsayawa. To sai aka baka zaɓi iri-iri daban-daban. Zaɓi na farko shine za ka iya tsayuwa ka jingina. Zaɓi na biyu shine za ka iya, wato in ka jingina ma ba za ka iya tsayuwa ba, to sai ka zauna ka jingina. Za ka iya zama ba sai ka jingina ba, ba za ka iya zaman ba kwata-kwata sai a kwance. A kwanciyar akwai kaifiyar yadda ake son ƙafafuwanka suna gabas, kanka yana yamma don ka fi fuskantar alƙibla. Zai iya yiwa ɗakin ka kuma ba haka bane. Za a kai matsayin da a kwanciyar ma ba za ka iya nuni da kanka ba. Za a kai wani lokaci da kan naka da gaɓoɓinka duk ba sa iya motsi sai idanunka. Aka ce ka yi nuni, ka yi ishara da idanunka. To kaga kenan wannan matakai da Ubangiji ba shine gwargwadon halin da ka samu kanka. To haka ita ma wannan matar da kake zaune da ita, tunda ka yarda daga wani ɓangare na jinya da ka ɗauka kuma na haƙuri, kuma muna da kyakkyawan tsammanin Allah zai biya ka da wannan hidima saboda ka taimaki wanda ya kasa ne. To akan wannan shi ma hakan ɗin za ka yi, za ka iya bakin ƙoƙarinka na nuna mata yadda ya kamata ta yi. Idan an samu ta yi a iya yadda halin fahimtar ta ya tsaya, to a hakan za ka yi. Ai akwai wanda ya samu da Allah ya ce bai riƙe komai ba na Alƙur'ani, saboda haka ya za a yi sallah? Aka ce ya rinka subhanallah. A ran ma na kawo wannan magana. Saboda haka irin wannan halin idan ka samu, Kuma baka da laifi don ka zauna da ita wai a haka. A'a, ai dama wasu bukatunka ne da ba za ka iya samu ba, ka haƙura ka zauna a haka, kuma ka ce za ka taimaka ma ɗan adam ‘yar uwarka saboda ga irin halin da ta samu kanta. Ba ta iya gane Asabar, ba ta iya gane Lahadi, amma duk sallar da ta zo za ka iya nuna mata ta yi iya gwargwadon yadda ya sauwaƙa da yadda ta fahimta. A wannan matakin Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi ibadarta, kuma zai ji tausayinka, kuma zai nuna zai ji daɗin yadda ka kula da wannan baiwar Allah. Wala Allah ma Ubangiji ya maka gafara don wannan, domin dama ai wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawan shi ma yana taimakon ɗan uwansa. Sa'annan kuma mafificin aiki shi ne surur tudkhiluhu fi qalbil mu'min, farin cikin da ka saka a cikin zuciyar mu'mini. Wannan ka zo da babban al'amari na aiki. Saboda haka za ka zauna da ita ne akan gwargwadon wannan, akan kuma iya abin da take fahimta. A cikin mutane Allah ya wasu mutane ya kira wasu sufaha, ya kira kuma wasu da suna da gajeren hankali, ba sa iya riskar abubuwa, ko lissafi ne ba za su iya ba. Akan yadda suke haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi ibadarsu, matuƙar ba banganci suka yi ba, gwargwadon halin su suka ji tsoron Allah suka yi irin wannan abun din. So hakan shi ma zai yi ƙoƙarin ya zauna da ita a hakan, kuma hakan zai ƙoƙarin ya nuna mata ibadar da yake da tunanin zai nuna mata a irin yadda ta fahimta, gwargwadon fahimta, tunda ba shi da ikon ya canza mata ƙwaƙwalwa. To a hakan din za a tafi. Ai kaga akwai matsala da malamai suke kawa, mutum ne wai makaho kuma kurma, to za ka koya masa sallah? Inda hannu za ka yi baya gani, in kuma da harshe za ka yi baya ji, to za ka yi? Amma duk da haka malamai sun nuna cewa haka dai a hakan din yake, kuma a hakan din an samu yadda za a iya fahimta, sai a yi masa gwargwadon halinsa. Wannan shine abin da ya kamata. Allahu ta'ala a'lam.
Allah saka da alkhairi. Muna da wata tambaya wanda wannan suke cewa ya halasta su baiwa manoma taki in sun yi girbin amfani su biya su da masara?
A'a, abin da ya halatta shine ka sayarwa da manomi taki idan kaka'a ta yi biya ka kuɗin ka in ya sayar da amfani. Amma ba zai yiwu a ba da taki kuma a biya da jinsin masara ba, ai ciniki ne.
Kuɗin su ma ba ɗaya ba.
Yawa, kuɗin su ba ɗaya ba ne. Saboda haka ka sayar min da taki akan kaza, to kana bi na kuɗi kaza. Idan muka zo kaka'a ne noma kana son ka sayi masara, a gani, to sai mu ciniki.
Kai kuma yanzu kana son masara.
Yawa, to sai mu ciniki nawa masara take, amma ba zai yiwu ka bani ba masara, ka bani taki a yanzu zan biya ka da masara, da wani mizanin aka gwada? Saboda haka yi abin da ya dace, ba abin da kawai mutane suke da ganin sa a shari'a ba. Don haka na sayar maka da taki, ina bin ka kuɗi kaza. Yawa, idan masara ta nuna to shikenan ka biya ni kuɗi na ko kuma ne lissafi.
Ga yadda kuɗi na zai kama,
ga yadda kuɗi na zai kama, amma ba kai za ka yanke ba, sai yadda kasuwa ta yanke. Idan ba haka ban sayar da masara ta in biya ka kuɗin ka. Yawa. Ko kuma a baka buhun masara yanzu da kaka aka ba da 1.5, shi ma wannan riba ne, ba ya da shi ba.
Na'am. Allah saka da kai. Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Malam Abubakar Yaya.
Na'am.
Kai da malam ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Kai sai kana tare da Awwal Dan Fulani bin tsaron ɗakin Maman Hawa daga can garin Biyu.
Na'am.
Malam Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya sa malam ya wuce haka.
Na gode.
Amin.
Mun gode.
Addu'a na bi addu'o'i malami akan mimbari ran Juma'a, gaskiya addu'o'i malam ba su faɗi a banza ba. Mun ji daɗin haka sosai malam, Allah ya ƙara mana. Allah ya ƙara mana dogon kwana masu albarka, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya ɗaukaka ka malam.
Amin. Allah ya amsa mana.
Allah ya maka albarka.
Na gode.
Iyayen ka malam.
Amin, na gode.
Ka zuta hawaye akan mimbari kuma hawaye ka bai zama na banza ba.
Na sarki.
Sannu malam. Sannu.
Mun gode.
Kuma sai da ka sani zubar da hawaye malam. Na gode malam.
Allah sarki. To muna amin amin, muna roƙon Allah ya karɓa mana. Muna godiya, Allah ya muku albarka. Allah ya albarka, mun gode.
Assalamu alaikum. Na'am.
Na kai muna lafiya.
Lafiya lau, wa ke magana?
Kana magana da Auta ga jika wa bisa ga Jibril.
Na'am.
Ina malam fata alheri.
Allah yana jin ka.
Ina muku fatan alheri mu ma.
Gaishe da ku, na gaishe da ku, mun lafiya.
Mun gode, Allah ya muku albarka.
Na gaishe ka Malam Shehu Dakwaro.
Na gode, na gode, Allah ya albarka.
Na gaishe ka, Allah jikan mahaifa.
Amin, mun gode, Allah shi albarka.
Madalla, muna godiya.
Allah ya muku albarka.
Amin. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. To wannan layin. Wa alaikum salam.
Abubakar ya kai da malam, barkan ku da aiki.
Barka dai.
Yawa, kai tsaye kuna tare da Awwal Karimodi wata kulma wani.
Na'am.
Na'am.
Yawa, ga tambaya na kamar haka, malam.
Na'am, bismillah.
Yawa, kamar mace in ta ɗauki ciki, malam, za ta yi tsawon wata nawa ne ta haihu? Sannan kuma tambaya na na farko kenan. Sannan na biyu kuma, gaskiya malam, juma'an da ya gabata ta yi mana addu'o'i, sannan kuma Allah ya amsa mana, Allah ya biya ka da gidan aljanna, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya.
Gaskiya malam, kana yin ƙoƙari. Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah ya taimake mu, Allah dukkan mu ya saka mana da alheri.
Amin.
Allah ya saka mana da alheri duka. To yana magana cewa mace wato wata nawa ya kamata idan ta ɗau ciki. To ga al'ada dai abin da aka fi sani shine wata 9. Ga nassin Alƙur'ani kuma shine Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa. Allah ya ce ni ne na san abin da kowace mace take ɗauke da shi. Wa ma taghidul arham wa ma tazdad. Da abin da mahaifa take iya ragewa da kuma abin da take ƙarawa. Kaga zai yiwuwa ka haddade lokacin, amma ga al'ada an fi sanin cewa wata 9, amma ana samun bakwai ne. An gane? To amma watakila yana son ya san mafi ƙaranci da mace za ta ɗauki ciki kuma ta haihu. Ga mafi ƙaranci, kamar yadda Ibn Kasir ya kawo, na farko dai Annabi ya bayyana cewa ana tara halittar mutum a cikin mahaifiyarsa wato 40 yauman, kwana 40 yana ɗigon maniyyi, sannan kwana 40 yana ɗigon jini, sannan kwana 40 yana tsoka. Kaga kenan shine kwana 120 ko shine wata 4 kenan. Sannan sai hadisin ya ce sannan sai a aiko da mala'ika. Da Ibn Kasir ya nuna cewa da ya gama zama jinin nan suna kai report ne wajen Ubangiji cewa ruwan ya zauna kwana 40 a mahaifar uwa kuma yanzu ya zama jini, me za a yi daga nan? To sai Allah ya ba da umarni kuma na biyu, ya je a ci gaba da ajiye shi sai ya zamanto tsoka. To da ya zamanto tsoka, kaga kenan halitta ta haɗu. A wannan lokacin ake fitar mishi da dukkan abin da za a fitar, don ba asalinsa ne jan nama ne kawai. An fitar masa da hanci, an fitar masa da baki, an fitar masa da idanuwa, an yi wane ne, an saka masa gashi, an rufe jikinsa, an sa masa fata, an yi masa yatsu, an masa duk abin da za a yi. Har ma Ibn al-Qayyim ya ambata cikin Tibyan, ko yana ganin cewa zuciya ake fara yi ko da abin nan ko hanta ce, na dai manta abin da ya ce ake fara yi a jiki, sannan sauran halittu sai su biyo baya. To idan an gama wannan ya zama complete ɗan adam. To summa yursalu ilayhi malak, sannan sai a aiko mala'ika, fa yanfukhu fihi ruh, sai ya fura masa rai. To daga lokacin da aka fura masa rai kwana 120, to komai malamai suka ce zai iya yiwa, zai iya fitowa don an busa masa rai. Saboda haka idan ka kula da kwana 120 zai zama wata 4 ko? Yawa, da wata 4 idan ta haihu a wannan lokacin yayi, wasu malaman suna kallon bai yiwa, amma wasu suna kallon haka. Amma dai daga wata 5 zuwa 6 za a iya aihuwarsa. Amma a al'adance da abin da mata su aka fi gani shine galibi yana kaiwa wata 9, wannan shine mafi rinjaye. Ana samun 6, ana samun 7. Shine kuma faɗin Allah da yake cewa ya alama ma ta hamilu kullu unsa, Allah shi ya san abin da kowace mace take ɗauke da shi a cikinta. Wa ma taghidu arham wa ma tazdad, da abin da mahaifa ta rage Na iya tsawon zamansa ta fito da shi da izinin Allah. An gane? Wa ma tazdad, da kuma abin da ta ƙara, saboda akwai wanda suke wuce 9, akwai masu wuce wata 9, akwai masu kaiwa 10, akwai masu kaiwa 12, akwai masu kaiwa 24 ma, duka an samu a tarihi. Akwai wanda ya yi shekara 2 a cikin mahaifiyarsa bai fito ba, wanda wasu tarihan masu nuna hatta ko Imam Malik shi ma an ce ya kai irin wannan matsayin, wallahu ta'ala a'lam. Shi yasa ma wasu malamai suke cewa sai da hankalinsa ma nuna da kwakwalwarsa sannan ya fito, saboda tsabar karatu da ya tara. So wannan dai wata magana ce ta daban. Yawa shi wannan ba a cika samunsa ba illa nadir, sai nadir, wato sai abin da za a ce ba samuwa sai can wani lokaci haka. Amma abin da aka fi sani shine wata 9. Ƙayyade wannan ƙa'idar a haddade ta a ce ga matsayin kowane ciki, wannan ba zai iya yiwuwa ba, domin Allah bai yi matan a haka ba, kuma bai yi halittar akan haka ba. Akwai wanda suke zuwa ƙasa da wata 9, akwai masu zuwa 7, har ma ana ce musu da kwaidi. Akwai waɗanda suke zuwa 9, akwai waɗanda suke ɗorawa, akwai waɗanda suke ƙasa da 9. Wannan duka na Allah ne, ya danganta da yadda Ubangiji ya ga dama, saboda shi ne mai yin komai. Kamar yadda na gaya maka, hatta a sha'anin haihuwa, wallahu alam, akwai lokacin da ake ƙure likita, sai dai kawai likitan idan ya ga komai ya tsaya ya ce to a yi operation.
Iliminsa ya ƙare.
Yawa, saboda an je babin da ba zai iya yin komai ba, zai tsaya ne ma Allah. Domin lokacin da Allah ke ingiza ko motsar da ciki, a ce maka ya ɗau awa 3 bai yi motsi ba, kuma saukowa yake, wannan sai Allah. Kaga kamar wani abu ne na tafiyar rana. Misali a ce ba zai motsa ba sai bayan awa 5, ita kuma tana jin naƙudar. To kaga shi likita idan ya ga naƙudar za ta yi tsawo, kawai ya ce to a farka ta. Shi ne ya fi sauƙi a fasa ciki a ɗauko shi a layinsa. To amma a layin Ubangiji sai idan ya ce kamar yadda ya faɗa, falyanzurul insanu, Allah ne ba da wannan assignment ɗin, ya ce kai mutum ka duba, falyanzurul insanu mimma khuliq, daga me na halitta ka? Sai ya ce min nutfatin khalaqahu, daga digon mani na halitta shi. Allah yake ba da amsa. Fa qaddara, na kaddara masa yadda rayuwarsa take da komai da komai, da kuma iya zaman da zai a cikin uwa ya fito. Sai ya ce summa sabila yassara, sa'annan bayan na halitta shi, na ajiye shi, na kaddara masa iya watannin da zai a cikin uwa. To sa'annan kuma can wani lokaci sabila yassarahu, akwai hanyar da zan hore masa ita zai fita. Shi Allah in ba shi ne ya hore hanyar ba, yanzu idan ka kalli matuntakar mace a ce maka ɗa ne zai fito ta wannan gurin, in ba Allah ne ya yassara hanyar ba, ba zai yi ba. Saboda mutum yana ji ko baka haihuwa kana ji in bayan gida mai tauri ya kama ka ya ake. To ballantana a ce wannan haihuwa za ta yi. To wannan hanyar da yake bi ya fito, in ji Allah, ni nake iya fore ta ba wani ba. Sun masabila yassara, to kuma bayan ka fito sun ma'amata ku zan kashe ka, in ji Allah. Fa akbara, kuma zan kai ka kabari. Ubangiji ya gama da mutane. Saboda haka ba za mu iya tantance iya wai mu ce maka kowace mace ga yadda abin yake ba, inma kawai shi Allah shi ne da abunsa, amma dai ya ba da wasu matakai wanda kuma shi ne ya san abubuwansu da suke. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah saka da alkhairi da wannan ilimi a kan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum ba amma na bakar yaya.
Na'am.
Daga da mala ina fata ne kai ce ba maka daɗi mai shago daga biyu.
Na'am. Muna jin ka.
Ina maka fata ne.
Muna gode.
Ko da shi ma jin maudu'in malam, har ga Allah ko wani bawan Allah yana kira ko da shi amma fiye gagara. To sai ya saƙon da ka kala in ka malam.
Na'am. Allah sarki, Allah sarki.
Kafin sallan azumi har yau sai Allah ba ni ko na samu na kira.
Allah sarki.
Yana gaida ma yana gaida malam, yana mai fata ne.
To muna godiya, mu ma muna gaishe shi. Amin, muna godiya, mu ma muna gaishe shi. Allah to madalla, Allah ya muku albarka, Allah ya ji kan mahaifan mu gaba ɗaya.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ke magana daga ina? Hello? Wannan layin nashi Bai da kyau. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abubakar, barka da warhaka.
Barka dai, wa ke magana daga ina?
Maman Buhari ce daga Yarwa Gana. Dan yi wa malam godiya ne yau ma.
To malam, ina jinki.
To muna godiya mu ma.
Allah ya sa mun samu damar shigowa. Malam, muna godiya kamar yadda yan uwa suka shigo suke ta godiya malam.
Na'am.
Na kullum din ne dai malam, Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Amin, mu ma muna godiya, Allah ya muku albarka.
Ka malam.
Amin, mu ma muna muku addu'a.
Allah ya ɗaukaka zuriyarka, Allah sa ka gama da duniya lafiya.
Amin, muna godiya, Allah ya muku albarka.
Malam, ni ma ina bara a sa mun mahaifiyata da mahaifina a sauran al'umma duka.
To Allah Ubangiji idan suna raye Allah ya musu albarka.
Mahaifina yana nan da mahaifiyata suna sauraron duk abin da kake yi.
Masha Allah.
To muna godiya.
Yawwa, Allah ya saka, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin. To muna yi wa
Ina bakar kai ma Allah ya ɗaukaka zuriyarka.
Amin, na gode.
To madalla.
Yawwa, Allah ya ji kan Godiya.
Amin, amin. To muna yi ma iyayenki fatan alheri tun da suna da rai. Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin rayuwa. Allah ya ƙara musu lafiya. Allah kuma ya kiyaye mu daga dukkan sharrin fitinar zamani.
Amin ya Allah.
Muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke magana daga ina?
Alhaji Abdullahi Haruna kiɗa sabon kwalta biyu.
Na'am.
Na'am.
Malam, Ubangiji Allah ya yawaita irin gwashin al'umma.
Amin, muna godiya.
Abin da kake faɗa, Ubangiji Allah ya sa ya amfani al'umma.
Amin, muna godiya.
Kai kuma Ubangiji Allah ya saka maka da gidan aljanna.
Muna godiya. Amin malam.
Alhamdulillah, Allah ya biya ma buƙata ga
Amin, amin, mun gode. Allah shi albarka.
Ubangiji Allah ya saka gidan aljanna fi sauƙi.
Amin.
Mu da muke ji, Ubangiji Allah ya amfane mu da shi.
Amin, amin.
Na gode, madalla.
Muna godiya. Muna muku addu'a kuma Ubangiji Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Allah kuma ya mana albarka dukan mu gaba ɗaya.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya saka ya kai da Malam Shakka Saro. Suna na hukunta da ana kiran ku daga nan babban kasuwar Gombe.
Na'am.
Malam yana masa barka da shigowa kuma Allah ya kara wa barka da ya Ubangiji Allah ya kara mana.
Amin. Amin, muna godiya. Amin, amin.
Malam, ɗan ƙarin bayani ne game da wannan rayuwa da ake ɗan ciki yanzu.
Na'am.
Akwai abubuwa guda kusan biyu da muka ga sun faru wanda sai ka ga mai gida ya ɗan tsare.
Na'am.
Ya bar iyalansa.
Na'am.
A ta buga waya ko ya sa kusa da sauransu ba san kuma ina ya tafi ya bar iyalansa.
Na'am.
To shi ne yanzu jan hankali ga su mazaje da dauriya da juriya yadda za a kare jan hankali, duk da dai malam kana yi da hudubobin juma'a da ko ina, amma an samu lokaci ko irin wannan irin yadda mutane suke tsallake su bar iyalansu.
Na'am.
Ya ɗan ƙara jan hankali da nasiha sai a nuna mana dauriya na mazaje da muke riƙe da iyali, dauriya da juriya da wannan abu da yake faruwa na ƙarancin arziki da kowane iri da na wahalar rayuwa. Nake nuna kara sai akwai tambaya guda ɗaya. Da wani bawan Allah ne sai irin ya ci bashi na noman gonarsa, wato gonarsa ne aka yi ciniki tun kafin ko amfanin gonan yana tsaye. Da aka yi cinikin amfanin gonarsa da lokaci shi wanda ya zo karɓa sai ya zama amfanin gonar bai kai yadda ma zai biya shi wannan wanda ya ci bashinsa ba. To shi bai kuma amfanin gonar ya kai da ya cire zakka ma, amma shi sai ya ga ba ta zakka yake yi ba, saboda shi wannan yana cewa shi zai cika masa sauran kuɗinsa. To sai zan bai cire zakka ba, shi ne abin ya dame shi, yake tambayan cewa zakkan tana nan a kansa ko shekara nawa sai ya biya, ko kuma halin wannan baki da ya ce abin ya taraya. Shi ne tambaya. Allah ƙara rayuwa albarka.
Amin, muna godiya ƙwarai da gaske. Kafin malam yi magana akan wannan, wata magana da malam yake ce in ibin Allah sai a shiga A shiga matsala irin wannan.
matsala. Kwarai da gaske.
Allah sauke.
To abin da ya kamata mu fara magana shi ne ya yi magana akan magidanta su daina tsallakewa suna barin iyalansu. Yanayi ne da Allah ya kawo shi, kuma yanayi ne mai wahala. Kuma shi dama Allah tabaraka wa ta'ala yakan kawo irin wannan halin kamar yadda muka buɗe shirin daga farko. Ba wani abu da yake tabbata a duniya, in dai a duniya ce. In samu kake da shi wata ran samun zai tsaya, in lafiya ce wata rana za ta tsaya. Duk abin da ka sani ba shi da tabbas ya zama to permanent a rayuwa, Allah zai iya canza shi. So saboda haka idan jarrabawa ta shigo irin wannan hali, mutum ya yi haƙuri sai Allah ya ga haƙurinsa. Ai Ubangiji ya ce wala nabluwannakum bi shay'in, zan jarraba ku da wani abu, amma daga ƙarshe cewa Allah ya yi wa bashiru sabiri, A yi albishir wa masu haƙuri. Saboda haka namiji ya daina tsallakewa ya bar matarsa. Duk inda ka shiga a duniya sai Allah ya ga dama za ka samu sauƙi. Saboda haka abin da ya kamata kuma babu inda za ka je inda babu Allah. Don haka nan gidanka da ka tsallake ka gudu ka bari, akwai Allah a gurin, ka roƙe shi. Don haka duk inda kake ka samu jarrabawa ka yi haƙuri. Sannan su kuma mata su ma su haɗa da haƙuri kuma su kalli abubuwa da ake ciki. Ba dukkan burinki ne zai samu cika ba a wannan lokaci. Wani lokaci namijin yana tsallakewa ne saboda matar ba ta masa godiya, ko kuma ya nema ya nema, don yanzu aikin ma idan ka fito ba za ka samu ba. To ya nema ya nema bai samu ba, don haka kuma ta matsa masa da maganganu, wasu har da baƙaƙen maganganu. To kaga kenan sai ya ga ba abin da ya kamata ya sai ya tsallake ya batta, tunda bata ga amfaninsa ba. To amma dai abin da muke kira shine da matan da mazan duka a yi haƙuri. Allah ne ya kawo mu cikin wata jarrabawa kuma ba za ta tabbata ba, za ta gushe. Wallahi wannan abin zai gushe wata rana, sai dai labari a ce maka an yi kaza, an yi kaza. Waja'alnahum ahadis. Allah ce duk za mu da shi zance ne, wata rana labari zai dawo. Saboda haka mu yi haƙuri da mazan da matan dukkan mu gaba ɗaya, mu yi haƙuri. Amma kada mutum ya gudu ya bar matarsa. Ka kasance kana zaune da ita ko babu, hankalinta zai fi kwanciya da bayan babu kuma ka saka ta cikin damuwa, ba a san ina kake ba, kuma an buga wayarka ba ta shiga, wani sai ya ɗauka ma ko an sace kare. Daga nan mata za ta shiga wata damuwa da 'ya'yanka, ai ko labarinsa ba a ji. Kaga bayan rashin ka jefa su cikin zulumi wanda kuma bai kamata ba. Duk a kula da irin waɗannan al'amura, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Allah zai kawo wa mutane mafita. Tabbas wannan shine abin da muke da kyakkyawan zato a gurin Allah. Allah zai ba mu mafita, Allah zai kawo sauƙi. A yi haƙuri, a bi Allah kuma a tuba ma Allah, Allah zai canza wannan hali. Sai na biyu da yake maganar cewa ya sai da amfanin gonarsa, ta yaya aka yi cinikin amfanin gona yana tsaye? Da wani ma'auni aka auna aka sayi gonar? Duk da cewa mun san cewa musulunci ya ce ba a sayar da yabanya sai amfaninta ya bayyana. Kama idan amfaninta ya bayyana, abin da yake da buƙatar aunawa da kwano ko da sikeli, ya kamata a ce an gwada shi da sikeli. Kuma ana auna masara da sikeli, ai da kwano, ana auna masara da buhu ko? To da wani ma'auni aka yi cinikin wannan gonar? Na farko dai watakila za a iya cewa an kauce ma shari'ar Allah. To sannan wanda ya noma kuma ta kai zakka, ba shi da ikon ya sayar da ita sai ya fitar da zakka, domin zakkar tana nan, saboda Allah ya ba shi kuma zai fitar da zakka. Watakila idan da harka ce ta kasuwanci da yake ta yi, sai a ce to a cikin kasuwancin ya sayo kaya bashi da sauran wasu abubuwa, to shikenan sai ya cire bashin da ake bin sa, abin da ya rage ya kai nisabi ya cire zakka. To ma amfanin gona ai ba haka yake ba. Saboda haka amfanin gona daga lokacin da ka noma abin da ya kai nisabin zakka, to shikenan akwai zakka a kanka kuma sai ka cire wannan zakka. Har ma wasu malamai suna kallon in ka cire kai sakacin ba da ita to za ka biya, domin ka sussuka kuma ka cire sai ka ce bari sai wani watan za ka bayar. To ina sace ta ko wani abu ya zo lokacin ta yayi, wajibin ta ya cika, sharuɗan ta duk sun cika, to za ka biya. Don haka yana dai da zakka a kansa. Wannan ita ce gaskiyar magana, yana da zakka a kansa. Sannan mutane su daina kasassaɓa na sayar da, kamar yadda wata tambaya ina jin ita ma take da kama da irin wannan, cewa mutum ya yi shuka ya noma amma ba shi da kuɗin taki, zai iya sayarwa? Ba zai sayar da yabanya ba, domin ciyawa ce ba ta da amfani. Abin da zai yi shi ne idan akwai wani mai ƙarfi wanda yake da shi, to sai su yi haɗin gwiwa. Ni fa na yi sassabe, na yi huda, na yi shuka, na yi noman fari, na yi na biyu, ba ni da yadda za a yi in ƙarisa wannan gona da nomanta na biyu da saka mata taki da sauran abubuwa. Kai in kana da ƙarfi to ka ci gaba da yi da sa mata taki da mata noma, idan an girbe mu raba amfanin. To wannan an yadda a wani babin, an yadda da shi. Amma ba a yadda kai ka ce to yanzu tun da ba yabanya ta nan ni ba zan iya ƙarisawa ba ka saya. A wannan bai halatta ka sayar da ita ba, don ciyawa ce. Idan Allah ya kawo fari to shi kenan sai ya zama shi wanda ya siya yayi asara.
Amma idan ya zuba ne ya ci gaba da nomawa, in an gama aka girbe amfanin mu raba, to wannan yayi. Saboda ko buhu ɗaya kuka samu sai ku raba, ba mai asara a ciki ko kuma kowa asara ta shafe shi. To wannan shine abin da ake, amma ba halatta ka sai da yabanya. Na'am.
To na saka da alkhairi, ha lokacin namu ya riga ya kare, amma akwai saƙonni guda biyu da ɗan isa. Na farko, kamar yadda aka sani dai, tun bayan dawowan da malam yayi, insha Allah za a ci gaba da dukkan karance-karance da malam ke gabatarwa a dukkan masallatai da wuraren majalisi da malam ke gabatarwa a faɗin jihar nan. Daga gobe Litinin, dukkan waɗanda suke halartar masallatai domin sauraron karatu malam za su iya garzayawa a inda suka san ana yin waɗannan karance-karance daga gobe Litinin. Sannan abu na biyu, a karmakallahu, yau dai kamar kusan mutane sun abun na juye ne, kayi wa mutane addu'a, su kuma yau sun yi ta maka ruwan addu'a. Kuma kashin kai na zan buƙaci a yi addu'ar a dunkule ga dukkan wanda suke da buƙata, wanda suke sauraron mu da wanda suke kallon mu baki ɗaya. Na tabbatar kowa yana da buƙata a wannan lokaci. Muna so malam ya haɗe mu a ɗan sauran daƙiƙa da suka rage a cikin addu'a gaba guda ɗaya, da fatan Ubangiji ya yi mana dukkan matsalolin, musamman waɗanda suke da aiko da buƙatan a yi musu addu'a, irin su Sadiq China, wanda na tabbatar yanzu aka yana jin mu a cikin wannan shiri, da shi da iyalansa duk sun ce suna da buƙatar addu'a cikin waɗansu buƙatu.
Yana China?
Karan kai na a yanzu yana Najeriya.
Ok, to.
Kuma yana jin mu yanzu haka, na tabbata insha Allah. Da wannan kafa ita kanta da dukkan wannan halin da ake ciki tana ci gaba da gudana da kuma gabatar da irin waɗannan karance-karance don mutane su amfana.
To za mu yi tawassuli da yi ma annabi salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Muna tawassuli kuma da istighfari, astaghfirullah, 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 astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki da ayyukanmu nagartattu ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, dukkan waɗanda suke sauraron mu a ko'ina suke, da masu buƙata da waɗanda suka bayyana buƙatar da waɗanda ba su bayyana buƙatar ba. Ubangiji, kai ka san buƙatar kowa, muna roƙonka ya Allah ka biya mu kowa buƙatar sa ya Allah. Wannan gida muna roƙonka ya Allah ka tsare shi kuma ka biya musu buƙatunsu ya Allah. Dukkan waɗanda suke sauraron mu suna ji kuma Allah kai ka san buƙatunsu, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki, Ubangiji Allah ka biya mu kowa buƙatarsa ya Allah. Wannan jihar tamu muna saka ta cikin addu'a, Ubangiji Allah ka zaunar da ita lafiya, ka ƙara mata zaman lafiya, ka yi mata albarka, ka buɗe mata ƙofofin warware matsaloli. Waɗanda suke jagoranci a cikin ta muna roƙon Allah ka fuɗa da kwakwalwarsu su zamanto masu basira, ka cusa musu tausayi a cikin zukatansu. Ƙasar mu ya Allah muna roƙon ka ya Allah Ubangiji, kai ka san damuwar wannan ƙasa kafin mu sanin damuwar ta, Allah ka warware mata wannan damuwar. Waɗanda suke jagoranci a cikin ta Allah ka yi musu jagoranci, ka buɗe ƙirjin su su fahimci al'amura da suke, ka saka tausayi a cikin zukatansu da halayyarsu ya Allah. Ya Allah, waɗanda suka rasa mazaje mata, Ubangiji ka biya musu bukatunsu ya Allah. Waɗanda suke marasa lafiya asibitoci, Allah ka ba su lafiya. Dukkan sauran masu bukatu ya Allah da ba za mu iya ambaton su ba, muna roƙon ka ya Allah ka biya mu kowa bukatarsu. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الفاتحة. الله سكر الخير.